Wannan duniya za ka ga abu iri-iri. A hirar da aka yi da waɗannan ma'aurata a shirin Brekete Family na gidan rediyon Human Rights da ke Abuja, sun ba da labarin yadda aka sace 'ya'yansu guda biyu nan da kuke gani, labari mai sosa zuciya. Sun bayyana cewa wata mata ce da wani namiji suka kama haya a gidan da suke da zama, suka yi amfani da wannan dama suka sace yaran. Bari dai ku ji yadda labarin yake.
Barka. Wai. Ina kwana, yallaɓai?
Lafiya ranka ya daɗe, ina kwana.
Talk to the mic. Kana jin Turanci?
A'a, bana jin Turanci.
Sunanka?
Sunana Mas'ud Rabi'u Muktar.
Im name na Mas'ud Rabi'u Mukhtar. Ina kuke zama?
Kaduna Road, Hai.
Im dey live for Kaduna Road. They thief children for that Kaduna Road like tomorrow no dey. Yaushe aka sace 'ya'yanka? Ko yaro ɗaya ne?
A duk su biyun ne.
These two children wey una dey see, dem thief them. Yaushe?
Ranar 21 ga watan 11, 2022.
Ya aka yi aka sace su?
Mata da miji ne suka zo a matsayin, mace da namiji ne suka zo a matsayin mata da miji. Sai suka kama haya a cikin gidan da nake zama. Sati ɗaya bayan abin ya faru, matana tana bayi tana wanka, sai ta ce da wannan babban, "Zo mu je ku raka ni in yo cefane, zan dafa wa mijina abinci." Sai ta ɗauki wannan ta goya shi a baya, sai ta riƙe hannun wannan suka fita. Shikenan, ni kuma dama ina can ina neman abinci na, sai matana ta kira ni take gaya min ga abin da ya faru. Shikenan, da ta gaya min abin da ya faru, sai na ce to shine bayan kamar minti 20 sai matana ta kira ni ta ce min wance ta ɗebi yara ta tafi cefane da su, amma yanzu ba ta dawo ba. Sai na ce haba, ai ba abin da zai faru.
You know Hausa women, careless. After 20 minutes, now she call the husband. "Matan nan ta ɗauki yaran nan sun je kasuwa ba su dawo ba."
To ina ganin dai kamar abin da wasa ne, shikenan fa.
Im think say na play o.
Har dare.
Like play, like play.
Wallahi.
Just dey play, just dey play.
Tun daga nan shine kuma abin ya zo hankali ya zo ya tashi, shikenan har sai da aka zo aka ɗauki wajen watanni 4 zuwa 5.
After 5 months.
Sai muka, dama tun da abin ya faru washe gari sai muka kai ƙara Tafa local government, a division na Tafa.
As soon as the thing happened, they report the matter to Tafa police station.
Eh, daga nan sai muka ƙara dawo da shi na SARS office.
They come report for SARS office.
Abbatuwa su kuma sai Allah ya ba mu sa'a sai suka kama mazan da suka saci, namijin aka kama.
Coincidentally, as they reach Abattoir, the Abattoir police don arrest the man. For another case, so for another case, a wani case ne daban ko?
Eh mana, a wani case ne daban.
Other children wey dem thief.
Shikenan, to dama shi wanda ya ɗebi 'ya'yan nawa da mata da mijin sun sato wasu a Suleja kwana 3 kafin a ɗibi nawa.
Oh, sun kawo su gidanku ne?
A'a.
Okay.
Kawai sun je sun ajiye su a can wani guri daban. Saboda suna da uwar ɗaki da take kama musu haya a matsayin babarsu.
Oh, they even get one woman wey be their oga, wey dey rent apartments for them.
To shine sai State CID na Minna sai suka ji labarin an kama na suspect din a nan Abbatuwa.
Na im State CID for Minna come hear report say the Abattoir people don arrest those suspects.
Sai suka zo suka ari namiji guda ɗaya daga nan Abbatuwa.
Now they come borrow one from Abattoir here.
To ta sanadiyar wannan ɗin aka bi sai aka kamo wata mata a Kuje a matsayin ita ce take kula da gidan marayu.
So continue.
Shine ita wannan matar da aka kama sai ta ce akwai yayarta ce ta ɗauko ta aiki daga ƙauyen su, ta ce ta zo don kula mata da marayu.
They arrest.
Shikenan ita ma ta bada gudunmawa sai aka kamo asalin mai gidan marayu.
Shi too. For where the a ina gidan marayun yake?
A gidan marayun a Lugbe yake.
The orphanage home dey for Lugbe.
Lugbe here.
A Lugbe yake. To shikenan sai aka kira mu, sai na je B division na Suleja. Sai aka fito da matan, sai muka je da hotunan yara muka nuna, sai matan ta ce bata ma san yaran nan ba. Sai muka tafi muka je muka ƙara yin report a Minna, can State CID na Minna. To bayan kwana ɗaya ɗan sanda, shi OC at the kidnapping na Minna, sai ya kira ni ya ce mini to mu kawo file ɗinmu na Tafa. Da muka je shikenan kawai sai ce to washe gari, to sai matana saboda wannan abin da ya ƙara faruwa sai ta kama rashin lafiya. Sai muka je a kwantar da ita a Sabon Wuse.
Ta ga dama ma ta mutu.
Tana Sabon Wuse ɗin sai aka kira ni, sai muka je kawai sai suka ce to an samo wannan babban a Ushafa a gidan wani fasto a Ushafa Bwari Local Government.
Me sunan pastor?
Ban san sunansa ba, amma shi sun canza masa suna, sunansa Isaiah.
Isaiah ko?
Me ainihin sunan shi?
Me sunan ka?
Oh,
Sun samu Desmond.
Desmond. Amma ainihin sunanka menene?
Nabil.
Nabil. Sai ka zama Desmond.
Ya ka ƙara samun wani suna Eza Olalifo Olagadare.
Hey! Isaiah Paul Olagadole.
To da suka kira ni sai na gan shi, sai na ce masa ina kanin sa. Sai ce lokacin Hausan ma kaɗan kaɗan yake ji ai.
Ah, junior brother.
Sai mun haka.
He say you know they even hear Hausa.
Shi bai sani Bai sani ba. Shikenan sai yan sanda suka ce na yi haƙuri. To daga baya sai suka kira ni washe gari, sai suka ce mini na zo, sai na je, sai suka ce wannan ƙaramin yana Anambra State.
Oh, they say this small one dey for Anambra State.
Onitsha.
Onitsha. Already.
Eh, shine sai muka magana da su akan yadda za su je.
Ka rinka magana da microphone.
Shine sai muka magana da su yadda za su je su taho da su je su
Ci gaba da magana. Ka ci gaba da magana.
Yawwa, shine sai muka yi magana da su, muka shirya yadda za a yi su je su ɗauko shi a can Anambra kenan. To muka gama yadda za a yi insha Allah, sannan na san yadda aka yi kawai sai suka tafi Anambra. Kwanan su 2 a Anambra zuwa da dawowa dai gaba ɗaya. Sai suka turo min da hotonsa, suka ce min shine wannan, ce eh. To shikenan, to shine sai suka taho.
Come back.
Sun sai da su 500,000.
They said them 500,000 naira.
Guda biyu, su biyun.
Two of them 500,000. Sai aka yi yaya, Nabil?
Farcen ta ba ta yanke shi, amma take bayan shi take dukan mutum idan ta zo.
The woman dey beat them and she no dey give them food.
To shine suka kira ni, naje can Minan, naje muka gama abubuwan da zamu yi da su a Mina, sannan muka yi